Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai saurari, barkanka da zuwa wannan gida mai albarka. Idan wannan shine zuwanka ko zuwanki na farko, to da Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Hakan shine zai ba mu damar sanar da kai da zarar mun ɗora maka labarai masu daɗi. Yau ma mun zo muku da labarin Nafisa Abdullahi. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Nafisa Abdullahi ta fito yadda ta ce ita ba za ta yi aure ba. To yau shine aka kawo muku wani tsokaci a cikin wani gida, kamar da ake cewa, kamar da tsokacin yake cewa, idan ta yarda za ta yi aure, asirinta ne zai tonu, don haka dole ta kushe auren. Wanda ya tabbatar min da tana da cutar sida shine ya yi mata gwajin a birnin tarayya wasu shekaru da suka wuce, akan yi rufa-rufa ta bar ƙasar, a cewarsa. Ana wata ga wata, Bishiri Muhammad Sauran Ɗinki, shahararren likitan nan, ya jefo ruwa a kan jaruma Nafisa Abdullahi, inda ya yi zargin sida ne da ita, shi yasa take tsoron yin aure, wanda ta tabbatar da cewa wani abokin shi ne ya faɗa masa hakan, sai dai bai kama suna ba, amma wasu reply nashi na comment section da kuma masu bashi amsa yana nuna da ita yake. Sai dai mutane da yawa suna ganin abin da ya yi bai kyauta ba da cewarsa. A cewar masu sida da yawa suna yin aure kuma su zauna lafiya ba tare da wata matsala ba. Wasu ma na ganin ya saɓa dokar likita mutum ya bayyana sirrin mara lafiyar shi, kamar yadda ya ce abokinsa ne ya gaya masa, babban likita ne na Abdullahi Ɗashiru. Sai dai kuma a ɗaya gefen da yawa na ganin abin da ya yi daidai ne. Hujjarsu ita ce tunda bata ji kunyar aibata sunan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, meye a ciki dan an ƙaryata dokar likitanci wanda wani bature ne ya ƙirƙire shi? Suna ganin yadda take fito na fito da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce sun ce mai ƙarfi ita ya kamata a yi fito na fito da ita domin a nuna mata sunnar Annabi ya fi kowa. Shin kuna ganin hakan da ya yi daidai ne? Muna jiran ku. Sannan kar a manta a ci gaba da danna mana subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tashar Hausa Kabo TV, kada a manta da subscribe da liking da share. Hakan shine zai ba mu tabbatar muku, ko kuma shine zai ba mu ƙwarin gwiwa da za mu ci gaba da kawo muku wasu labarai da zarar sun fito. Mun gode, mun gode.